Ce zama wuri ɗaya tsautsayin jiki fi. Ya kamata mu shiga duniya mu ga abin da take ciki. Da isarsa gida sai jefa kwalele siddi ya yi shiri ya kama hanya ya ta tafiya. Tun yana ganin alamar karkara har ya zama na baya ganin komai sai daji. Ya yi ta tafiya har ya tar da wani wuri inda hanya ta kasu uku. Ɗaya ta nufi dama, ɗaya hagu, ɗayar ku ta miƙe gaba totar. A daidai wurin da hanyoyin nan suka haɗu an yi rubutu bisa wani dutse mai faɗi, an ce wanda ya bi hanyar nan wacce ta hannun dama zai samu isasshiyar dukiya, wanda ya bi hanyar hagu zai samu mata wadda ba kamarta, wanda ya miƙe totar kuwa zai gamu da mutuwarsa. Iliya ya tsaya ya karanta ya yi shiru yana tunani. Sa'an nan ya ce, ni da nake tsoho me zan yi da dukiya, me kuma zan yi da mace? Bari in bi hanyar da zan gamu da mutuwar tawan gani. Na sani dai ku shawo baɗi sai baɗi, mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Iliya ya saka mu kwalelin linzami ya zarce sosai ya tafi. Can ya shiga cikin wani surkukin daji mai duhu. Ba zato sai gashi gaban taron yan fashi mutum 4,000 da babban su guda. Kowanne yana riƙe da kayan fada iri-iri, suna jira ne kawai wani ya fado da bakunci lahira. Basu an kara ba sai ga Iliya gab da su. Sun yi mamaki don sun tabbata ba mahalukin da ke iya shiga dajin. Suka daka masa tsawa suka ce, kai mai dokin nan tsaya. Iliya ya tsaya cak har suka zo wurin da yake. Suka ga dokin ba irinsa duk cikin yankin ƙasar. Suka ce, ina za ka? Me ya kawo ka nan wurin? Iliya ya ce, na biyo hanya ne zan wuce, ban san zan gamu da ku ba. Sai babban sai ya ce, ba kwa gani har wani kallon hadarin kaji ma yake mana? Kila yana yi mana dan wani gani gani ne. Iliya ku lalle a kaikaice ba a yake yi musu. Ya sunkuyar da kansa ya ce, haba samari, tsofai tsofai da ni, gani ganin me zan yi muku? Ba ni da komai sai 'yan kuɗin guzuri fan 100. Wannan ɗamarar ta zinariya da kuke gani duka duka kuɗinta bai fi fan 500 ba. Riga ta kwa tsohuwa ce, kuɗinta ba zai shige fan 3,000 ba. Takalma na da hulata kuɗinsu da kyar zai fan 10. Waɗannan likafin da kuke kallo tsohuwar azurfa ce, jauharin da aka lillika musu shi ke sa kuke ganin su kamar wani abin ƙwarai. Kuɗinsu fan 1,000 ne kawai. Siddi na ko da yake na ƙarfe ne ba zai wuce fan metan ba. Dutsen nan da ke bisa kan doki na kuwa kun dai san darajarsa, ba shi da wani amfani sai dan ya ƙara dokin gani idan dare yayi. Dokin ko ba shi da wani amfani in ba a wurina ba. To me zai sa ku tare ni? Ni ba ni da komai, ina roƙon ku ku ƙyale ni ku wuce. Yan fashi suka ce wa Iliya, tunda muke tare mutane ba mu taɓa samun sakare mahaukaci kamar ka ba. Babban sai ya ce su kama Iliya. To a kusa da wani katon itace ko suke tsaye wanda ba ka masa duk wurin. Da ganin jama'an nan ta yunƙuro za su kama shi, sai ya zaro kibiya ya dubi katon icen nan ya saka masa. Itacen nan ya ratattake faɗi rica kamar dai tsawa ce ta faɗa masa. Ƙarfin iskar faɗawar iccen nan da ƙarar faɗuwarsa ta sa 'yan fashin nan duk suka faɗi ƙasa su. Da suka farko sai babban sai ce, Iliya, mun yadda kai ne shugaban, muna roƙonka ka zauna tare da mu, ka zama babban mu. Muna da dukiya zinare da azurfa da lu'ulu'u da jauhari da tufafi iri-iri, ga kuma dabbobi. Duk yawan muka taru ko mun shekara 10 ba za mu iya gama kida zinare da ke gare mu. Mun yadda ka ɗebi duk abin da kake buƙata, mu dai ka zama shugaban mu. Iliya ya dariya ya waƙar nasara irin ta mayaka. Sa'an nan ya ce, ɗan uwana, ba na so in wahalar da kaina don tsaron dukiya ko kiwon dabbobi. Ni buƙata ta in yawo cikin duniya in yaki. Dukiya kuma da dabbobi Attajirai da makiyaya su tsare. Na gode muku ƙwarai, sai wata rana. Suka yi ban kwana, ya karya linzami ya koma da ba, ya zo wurin dutsen nan na mararraba mai rubutu. Daga gefen inda aka rubuta wanda ya bi hanyar da ta miƙe totar zai haɗu da mutuwarsa, sai ya rubuta: ni Iliya ɗan mai ƙarfi na bi hanyar nan da ta miƙe, amma ban gamu da mutuwata ba. Daga nan ya karya linzami ya bi hanyar da ta nufi hagu inda aka rubuta za a samu mace. Sai ta tafiya. Bayan kamar kwanaki biyu yana tafiya, ran nan sai gashi ya tunkari wani irin gida mai ban mamaki. Shi dai ya fi girman gida, amma bai kai gari ba. Ginin gidan duk an yi shi ne da wani irin farin ƙarfe, sai kyalli yake kamar madubi. Rufin gidan kuma shi kansa da zinare aka yi, ga tagogi kuma na madubi, kowace an sa mata labule iri daban. Akwai furanni iri-iri kewaye da gidan, akwai kuma lambu cike da kayan marmari. Iliya bai tsaya ba sai ta san ƙofar gidan. Tun kafin ya kai sai ga 'yan mata 40 kowace ta ci ado, daga kayan gwal sai tufafin farin siliki sai alharini, sun fito taryarsa. Suka kewaye shi suna masa maraba har suka iso ƙofar sarauniya. Matan nan suka riƙe masa siddi ya sauka, aka faɗa sarauniya. Jim kaɗan sai ga sarauniya ta fito. Iliya ya dube ta da kyau, yaga tunda yake yawo cikin duniya bai taɓa ganin mai cikakken kyawun halitta kamar ta ba. Irin tufafin da ke jikinta sai wanda ya gani. ‘Yan mata biyu suna biye da ita daga baya suna gyara mata tufafinta da ke jan ƙasa. Gashin kanta kuwa har bisa diga-diganta. Da zuwa ta rungume Iliya da murna ta sumbace shi, ta kama hannunsa suka nufi cikin gida, sai ka ce wadda ta ga wani tsohon masoyinta. Aka kai Iliya cikin wani irin ɗaki na hutawa shafaffe da zinare, kowace kusurwa kuma an kafa mata sham'a. Ƙasa kuwa an bi duk an shimfiɗa darduma da kilisai iri-iri, ga kujeru waɗanda in ka zauna su zauna, idan kuma ka kwanta su kwanta. Akwai teburi a tsakar ɗakin na farin ƙarfe, an rufe shi da zani na farin siliki. An jera abinci da na sha iri-iri. Waje ɗaya kuma ga wurin wanke hannu, ga sabulu da tawul a rataye. Suka zauna kan kujeru, ga teburi na a gabansu. Suka shiga shaye-shaye da cece waɗanda Iliya bai taɓa sanin su ba. Tana yi masa gaisuwar maraba da murya mai taushi. Duk abin nan Iliya sai kallon ta kawai yake, yana lura da irin abin da take nufin ƙulla masa. Gaskiyar Iliya, ashe matar hila ce kawai, tana yi masa hila ne don ta zambace shi. Ɗan fashin nan su ne suka aje ta, suka gina mata wannan katafaren gida, suka samo 'yan mata don su riƙa yi mata aikace-aikace, suna kuma taya ta zama. Duk faɗin gidan ko ba namiji ko ɗaya. An shirya shi sosai yadda duk wanda ya zo gidan nan, ko sarki ko attajiri ko malami ko jarumi, lalle zai halaka. Abin da ya bari kuma ya zama ganiman matan nan da 'yan fashin nan. Akwai wani ɗaki wanda aka shirya musamman, wanda na ake halaka duk waɗanda suka je. An ƙawata ɗakin ƙwarai da gaske, an sa kayayyaki iri-iri masu tsada. Akwai gadon ƙarfe wanda aka yi wa shafan zinare, ga kilisai da barguna ko ina an cika ɗakin da su. Matasan kai kuwa ko ina an jingine. Akwai kwalaba ta turaren wardi daga kololuwar ɗakin a rataye, an huda bakinta tana ɗiga kaɗan-kaɗan kan gadon. Kuma ga fitilu masu haske a kowace kusurwa. Gadon nan yana bisa wani katon shishshike ne na ƙarfe wanda ke juya shi ko ina. Ga zannuwan gado masu tsada an rufe shishiken nan yadda ba za a gan shi ba. To dabara kashe mutanen duk a wurin gadon nan take. Akwai wata katuwar rijiya daga ƙarƙashin sa kamar girman ɗaki daga can ciki, zurfinta kuma ya fi gaba 300. An rufe bakinta rub da shimfiɗu. An shirya gadon yadda idan mutum ya kwanta har gadon ya rabu da bangon nan na ɗakin, to sai ya kife mutum ya faɗa cikin rijiya, sannan kuma gadon ya koma yadda yake.
Duk abin nan Iliya kamar ya sani. Da su Iliya suka kare cin abinci suka shiga hira. Tana ba shi labarin duniya, shi kuma yana faɗa mata waɗansu labaru irin waɗanda ya kamata ya faɗa mata. Sai riƙa yin gyangyaɗi da ganga kamar yana jin bacci. Sai ta ce da Iliya ya kamata su tafi ya kwanta, don ga alama ya gaji. Iliya ya ce to da kuwa na so. Ta shige gaba ya bi ta har suka shiga ɗakin nan inda rijiyar take. Ta ce masa ga gado, kwanta ka huta, ai ka wahala. Har za ta fita sai ta ce masa ab, yau ko ana sanyi sanyi, sai ka matsa daga can kusa da bango, akwai murhun wuta daga cikin wancan ɗakin da ke game da wannan, zaka ji ɗumin wuta ka gasa jikinka don ka ji daɗin barci ma. Iliya ya ce ai ba na so in cika barci saboda kullun dare na kan fita waje in duba dokina. Kafin ta juya sai wuf ya fusgo ta ya jefa bisa gadon, ya danna wajen bangon nan inda ta ce shi ya kwanta. Ko kafin ta yi ƙara gadon ya tuntsire ya kifar da ita, ta faɗa cikin rijiyar. Shi ko sai ya tsalle waje ɗaya, gadon ya koma inda yake. Da ya ga haka sai ya koma waje ɗaya kwanta ya ci sharar barcinsa. Da gari ya waye Iliya ya fito ya kira 'yan matan nan da fuska murtuke ya ce ku kawo min makullin ɗakin nan na ƙasa. Saboda tsoro da ruɗewa ba su tsaya wata wata ba sai suka kawo masa. Ya ce su nuna masa wurin da ake buɗewa, suka nuna masa. Ya ga ashe waɗansu irin manyan ƙarafa ne kamar azaru da su aka yi ƙyauren. Ya fusata ya watsar da mukullan, ya sa ƙafa ya ɓalle ƙyauren ya shiga. Ya tarar da mutane jingim suna zaune a cikin rijiyar ba ko shimfiɗa. Waɗansu suna kuka, waɗansu suna ta salati, waɗanda suka daɗe ƙwarai suka saba suna ta waƙe-waƙe. Kuma kusa da su gagawa waɗanda suka mutu. Waɗansu sun bushe, waɗansu kuma ɗanyu suna ta wari. Iliya ya daka musu tsawa ya ce ku fita, kowa ya san inda yayi. Nan da nan sai wuri ya ruɗe, suka tashi a gigice da rawar jiki. Wannan ya ture wannan, wannan ya ture wancan, suna ta fita. Kowanne ya fita waje ya ga hasken rana, ko waya baya yi, balle ya tsaya ya dubi inda zai nufa. Sai ba zama kawai ya nufi inda ya sa gaba. Sai kaga sarki ya tattara buje ya soke ya sheka da gudu, bai san ko wajen ma da yake nufa ba. Jarumai ran nan babu kota da hannu balle a tuna da kayan faɗa. Daga nan sai Iliya ya samu waɗansu ƙosassun dawakai guda uku. Ba sa komai a turke sai harbin iska. Ya kamo matan nan ya sa sarƙa ya ɗaure hannayenta, ya ɗaura wa doki guda, ya kuma ɗaura kowace ƙafa da sarƙa ya ɗaura ga doki guda. Kana ya buge su suka watse gaba ɗaya, kowanne ya nufi wurinsa daban. Shi ku sai ya kawo da kai don kada ya ga irin mutuwar da za ta yi. Sa'an nan ya shiga gidan ya kwashe duk dukiyar da ke ciki da duk abubuwan da ke da amfani ya raba, ya aiki wa kowane mutum da aka yi wa makirci ya faɗa cikin ramin. Amma shi ko allura bai ɗauka ba. Ya kuma watsa duk 'yan matan da ke cikin gidan, ya sa wa gidan wuta ya ƙone shi, ya kama dokinsa ya hau, ya koma wurin dutsen nan na mararaba ya sake rubuta, ni Iliya ɗan mai ƙarfi, na bi hanyar da ta nufi hagu amma ban samu mace ba. Daga nan ya tsaya lokaci mai tsawo, sa'an nan ya ce duk na bi hanyoyin nan biyu amma ban samu abubuwan nan da aka ce ana samu ba. Bari kuma in nufi wadda ta nufi wajen dama, ko kila na samu abin da aka ce. Iliya ya kama hanyar da ta nufi wajen dama, ya yi ta tafiya har ya iske wani kurmi. Bayan shi kuma ya ƙetare wani kwari mai zurfi. Da ya wuce wannan kwarin sai ya iske waɗansu ramuka manya-manya kamar rijiya wajen guda 100, duk cike da zinare da azurfa da jauhari da lu'ulu, sai ɗaukar ido suke tal tal tal. Daga gefe guda sai ga an rubuta wannan dukiya duk ta Iliya ce. Shikenan sai ya sauka ya bi ramin nan da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ya ga irin tarin dukiyar da ke cikin kowanne. Ya yi mamaki matuƙa, ya kuma rasa yadda zai yi da ita. Ya ga ko mutum 1000 suka kwana 1000 suna aiki a wurin ba za su iya ɗebe rabin dukiyar ba.
Ya tsaya yayi tunanin abin da zai yi. Sa'an nan ya hau dokinsa ya koma birnin Kib ya faɗa Waldima. Yace kuma yana son mutane 1000 waɗanda za su yi aikin tonar wannan dukiya. Nan da na aka shirya masa su, suka tafi wurin suka kama tonar dukiya, suka yi ta aiki ba dare ba rana har kamar wata 3, amma ko rabi rabi ba su ɗebe ba. Iliya ya sake koma wurin Waldima, ya samo waɗansu mutum 1000, suka haɗu suka shiga aiki. Da suka kwana kamar 50 gaba ɗaya suna aikin ba su ƙare ba, sai suka kwashe iyakar abin da suka haƙo suka kai birnin Kib. Iliya ya danka duk dukiyar ga Waldima, ya ce ga ta nan a ɗiba a yi masallaci, sauran kuma a raba gajiyayyu. Shi baya buƙatar koda allura daga ciki. Waldima ya sake shirya wata ɗina wadda tafi duk wanda ya taɓa yi a baya saboda murnar dawowa Iliya da kuma irin taimakon da ya bayar ga gajiyayyu da mutanen gari. Sarki ya aika wa manyan mutanen ƙasar da tajirai da sarakuna da suka taru, ya shagali har ya riƙa raba kyautar kaya da kansa. Dan murna a ran nan duk 'ya'yan sarakunan da suka halarci wannan taro sai da Waldima ya ba kowannen su sarautar wani gari ko wani ƙauye. Tajirai kuma ya ba su manyan riguna, jarumai kuwa ya ba su dawakai da sulkuna da kayan fada. Da ya zo kan Iliya, saboda ya san ba wani abin da zai bashi ya biya shi, sai kawo wata riga mai kama da alkyabba ta fatar zaki wadda aka yi wa ado da fatar damisa ya bashi. Wannan ita ce shaida shi ne babba daga dukkan jarumai. Iliya sun koyar da kai ya amsa, ya godiya da murna. Bayan an jima sai Iliya ya tashi tsam ya tafi wajen masu dafa abinci, yana riƙe da kyautar da sarki ya masa. Ya cira ta sama ya ce, yadda na ɗauki wannan alkyabba da Waldima ya bani don girmamawa, haka zan ɗauki babban maƙin nan nasa in kashe shi, in kama dukkan ahalinsa. In Allah ya so sai ya zama ƙarƙashin mulkin Waldima. To cikin madafa abincin nan akwai wata mace makira. Nan da nan sai ta ruga wurin Waldima ta ce masa, ga jarumin nan can a madafi yana cewa sai ya kashe ka, ya kashe dukkan zuriyarka. A lokacin kwagiya ta riga ta ratsa shi, sai tangaɗi yake. Ya ce wa jaruman da ke wurin su tafi su kamo Ila, su tafi da shi kurkuku. Irin kurkukunsa kwarami ne akan haka mai zurfi kamar rijiya, faɗinsa kamar ɗaki, ciki ake sa mutum a rufe kamar kabari. Iliya ya dubi jaruman na ya murmushi kamar wanda ya ga 'ya'yansa. Suka durƙusa duk gaba ɗaya suka ce suna roƙonsa arziki ya taimake su ya fidda su daga fushin sarki kada ya kashe su. Suka roƙe shi yadda su tafi da kansa har wani da sarki ya yi umarni, amma daga can su bar shi ya tafiyarsa. Su kuma sai suka koma suka ce Waldima sun aikata abin da ya umarce su. Ila ya dariya ya ce, haba yara, ai na fi gaban haka, amma saboda roƙona da kuka yi zan yi kamar yadda kuke so. Ya shige gaba suka bi a wurin da sarki ya ce. Amma da suka ce Iliya ya tafiyarsa, sai ce shi ba zai tafi ko ina ba, sai dai su haƙa rami su rufe shi kamar yadda aka umarce su. Suka yi ya ce lallai sai dai su haƙa rami ya shiga su rufe. Da suka ga ba yadda za su, sai suka haƙa rami ya shiga, suka mai da itatuwa da ƙasa suka rufe bakin ruf. Suka tafi wurin sarki suka faɗa masa sun gama aikinsu. Waldima ya ta gode musu har ya kawo kyauta mai yawa ya ba su. Bayan da aka watse sai matar Waldima ta tafi ta faɗa waɗansu amintattun bayanta waɗanda ba sa saba mata balle su tona asirinta. Ta nuna musu wani wuri, ta ce su ta haƙa wurin daidai yadda mutum zai shiga, har su kai daidai inda ramin da Iliya yake su bisa. Suka shiga haƙa rami suka ƙare. Ta shiga wurin Iliya tana kuka, ta gaishe shi. Iliya ya rarrashe ta yace ta bar kuka, wannan duk babu komai. Ya bayyana mata da bai yadda ba in duk duniya za ta taru ba mai iya kawo shi nan. Har ya ce na zo wannan wuri saboda dalili biyu. Na farko saboda mutanen nan da aka turo su sun roke ni, na ji tausayin su, kada fushin sarki ya shafe su ya kashe su. Na biyu kuwa ne tunani tun ran da Allah ya haɗa ni da Waldima ban taɓa tunawa ko a raina in cuce shi ba. Na kuma dubi irin alherin da ya shiga tsakaninmu, amma ya ce ai mun haka. Su ne abubuwan da suka sa har na haƙura na zuwa wannan wuri.
Sarauniya ta ce ba komai, kullum zan kawo maka abinci da abin sha da kaina. Akwai ranar da Waldima zai neme ka, zai yi kuka da hawaye don rashin ka. Ba kwa da daɗewa ba. Suka yi ban kwana ta tafi gida. Daga ran na a kullum da daddare sai ta kawo masa abinci da abin sha irin wanda ko Waldima ma baya cin irinsu. Ta kuma kai masa shimfiɗu da gado da dukkan abubuwan sha'awa. To sarki Waldima yana da wani abokin gaba, sarkin wani gari mai ƙarfi wanda ya fi shi mayaka. Kwaran bayan kamar wata 3 da rufe Iliya, sai sarkin na ya aiko Waldima da manzo cewa gashi nan tafi. Ya shirya ko da ƙarfin hatsi ko da yawan mayaƙa, kai ko sama da ƙasa za su haɗu, sai ya kama Waldima da hannunsa. Zai kuwashe gidansa, ya kame ahalinsa duka, ya ƙone garin, da dai sauran maganganu iri-iri baƙaƙe marasa daɗi. Waldima ya shiga gida ya kira sarauniya ya faɗa mata duk abin da ake ciki. Bata nuna masa kamar Iliya na da rai ba, ta ce to ya kenan, kaga da Iliya na nan da sauƙi. Waldima ya ƙara ruɗewa, ya rasa inda zai sa kansa, abinci ma ya gagare shi ci. Da dare ya shiga ɗakin sa ya lamo, ya kasa barci. Can tsakar dare ya tashi ya zauna, ya ta rusa kuka. Sarauniya ta je ta shiga wajensa ta ce ba kuka za ka yi ba, kamata ya ka aika wurin da aka rufe Iliya, wataƙila har yanzu bai mutu ba, ka sa a rarraso shi, kila ya haƙura ya taimake ka. Sarki ya dube ta da fushi ya ce ki tashi ki bani wuri, in ba sakarcin ku na mata ba, kin taɓa ganin an rufe mutum cikin rami wata 3 ba ci ba sha ba iska, sa'an nan ki ce a same shi da rai? Ta ce Waldima, ka sani fa Iliya ba kamar sauran mutane yake ba, kai dai aika a gani. Da ƙyar dai ta ciwo kansa, ya tashi da kansa tare da ita suka tafi, aka tone ramu.